Ana kunuti lokacin nawazil, da ni da kai fahimtar mu ɗaya. Kawai bambancin fahimta shine sai na ce waɗancan sahabban mazhabar su da mazhabar su Imam Malik duk bid'a ce, ta saba ma Annabi, wannan za a yi. Ni ce wannan shi ya ban fahimta ba. Sannan da ni da kai da muka ce ana kunuti ga nawazil, duk ijtihadi muka yi, babu hadisi ɗaya da ya ce ana kunuti ga nawazil, babu hadisi. Ba dole sai kowa ya yarda da wannan fahimta ba, amma fahimta ce, baka cewa bid'a ce yanzu ya kauce ma hadisi, ba ya so amfani da hadisi. A'a, ina so ku fahimci wannan ka'ida. Abubuwa da yawa da ake saɓani da su babu, duk wannan shine irin saɓanin da su istiraha, duk irin wannan ne, cewa wani ya fahimce shi haka, wani ya fahimce shi haka. Don haka cikin magabata ba za ka taɓa samu kai ko cikin duk abin da aka rubuta ba za ka taɓa samu inda za a cewa wanda bai yi ba ko wanda ya zama bid'a ko bai zama bid'a ba. Ba ka taɓa samu, sai dai cikin baki kuma da Hausa, saboda wannan zahiri cikin baki da Hausa ana iya samun wani ya ce duk bid'a ne, sallar yan bid'a ce ko ba ta yi bid'a ba, wannan rawahul Hausawiyu an maƙale Hausawiyin akhara. Amma ba za ka samu ba cikin littafi ko cikin magabata. Duk irin wannan saɓanin ne, cewa ga yadda muka fahimta in kuma ga yadda muka fahimta. Duk irin wannan saɓanin ne a cikin yadda ake sallah, yadda ake sallah da in za a je sujuda hannu aka fara kaiwa ko gwiwa aka fara kaiwa. Don shi mallamai waɗanda fiƙihunsu da takawarsu da ikhlasinsu da ilminsu na hadisi ya kammala irin waɗannan duk sai suke duk daidai ne, kamar Ibn Taymiyyah, kamar Ibn Baz, kamar Sheikh Abdul Muhsin Abbad. In an zo sallah da hannu aka fara zuwa sujuda ko da gwiwa, su ce dukkaninsu. Wannan yana da hadisi, Imam Bukhari ya rawaito ta'liqan, amma an samu an yi isali da Ibn Hajar ya kawo shi cikakke inda Imam al-Hakim da sauransu. Wannan kuma Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun ruwaito. Wannan zai ce wancan hadisin da'ifi ne, ce eh a wannan ijtihadin wannan, amma wasu sun inganta wancan hadisin. Don haka magabata wasu suka tafi nan, wasu suka tafi nan. Don haka duk wanda aka yi daidai ne. Misali ɗaya nake baku, amma irin wannan matsalolin suna da yawa wa'inda magabata za su yi saɓani a kai. Ko da kana ganin kai adda hadisi ingantacce, amma aka ce maka sahabbai sun yi saɓani da Maliku da sahabbai sun yi saɓani, Abdullahi bin Abbas yana ganin kaza, Abdullahi bin Zubair yana ganin kaza, aka zo ƙasa Imam Malik yana ganin kaza, Imam Shafi yana ganin kaza, babu bid'a ciki. Waye dan bid'a cikin su? Na sha baku labari. Ina program in radio na fatawa na Garkuwa FM, sai wani ya kira ina tambaya hukuncin kunuti a sallar asuba. Sai na ce mai kunuti a sallar asuba akwai saɓanin malamai, ana kunuti a sallar asuba ko ba a kunuti a sallar asuba da raka'a ta ƙarshe don kaza da kaza da kaza. Amma abin da na fi fahimta shine ana kunuti ne lokacin nawazil, idan musiba ta sauka ake kunuti lokacin nawazil. Shikenan, wallahu alam. Sai waɗan kaushin kai ya bugu, a gaya mu mutane bid'a ne, bai yiwa kunuti sai kunuti sai wurin nawazil ake kunuti, bid'a ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin asuba. Sai ni buɗa mai Tirmizi a nan cikin program ne karanta mai gaya Imam Tirmizi baya kawo hadisin sai ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilmi min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'abuta ilmi na daga sahabbai sun yi saɓani akan kunuti a sallar asuba, wani da wani da wani, wasu su sun tafi ana kunuti a sallar asuba, wasu su sun tafi ba a kunuti a sallar asuba. Nace yanzu ci wannan cikin sahabbai wanda ke sai ce dan bid'a, yace sunna Sakkwato aka yin ta, sahabbai bid'a ne ba su fahimta ba, kuma a zo Ashura ka ce ba za ka sa baƙaƙen kaya ba, kaga baka kyauta ba. In dai za a ce ga abin da sahabbai suka ce ka ce dan bid'a ne, ya kamata kai ba Ashura ka ce da naka baƙaƙen kaya kai ba a gani. Eh, tunda kai ba ka koma cikin masu sukar su. Nace gaya saɓani ne, sannan cewa ana kunuti, ni abin da nace ana kunuti lokacin nawazil, da ni da kai fahimtar mu ɗaya. Kawai bambancin fahimta shine sai na ce waɗancan sahabban mazhabar su da mazhabar su Imam Malik duk bid'a ce, ta saba ma Annabi, wannan za a yi. Ni ce wannan shi ya ban fahimta ba. Sannan da ni da kai da muka ce ana kunuti ga nawazil, duk ijtihadi muka yi, babu hadisi ɗaya da ya ce ana kunuti ga nawazil, babu hadisi ɗaya da ya zo da kalmar nawazil. Kalmar nawazil ga wasu malaman mu ta fito akan ijtihadi akan cewa nawazil, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kula cewa yayi kunuti ne lokacin da abu kaza suka, sai suka hada wannan suna, sai suka kekere suka ce mai nawazil. Amma ba hadisi ne ya zo ba, kai kana ta faɗin nawazil, babu shi cikin hadisi. Gaba ɗaya hadisan kunuti babu kalmar nawazil ciki. Kaga duk irin ijtihadai ne, wani ijtihadi ne in ya rinjayi na wani Sai kawai sai kaga cewa gare ka a fahimta ka suka ce wancan biɗa ne. Wani sati sai ga ya bugo ya ce, "Wallahi mallan, na gansu da abin da ka faɗi satin da ya wuce, don Allah a yi haƙuri." Kaga mutumin kirki ne, akwai fahimta, akwai cewa akwai ikhlasi gare shi. Don shi daga experience ina ni, daga experience ina, gara in koya ma mutum sallah a cikin Bulugul Maram da Umdatul Ahkam da Ahalari, sannan in dawo in koya mai ita a Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kasance bai yi wannan ba gaba ɗaya, bai yi Bulugul Maram ba, bai yi Umdatul Ahkam ba, bai karanta Nailul Autar ba a babin sallah, bai karanta Fathul Bari ba a babin sallah, sai zo Sifatu Salati ɗaya yayi, to matsala aka samu. Sifatu Salati ne a cikin ra'ayin Albani ga waɗannan hadisan. Ra'ayin Albani, na shawarar ra'ayin Albani ga waɗannan hadisan. Don shi sai ya zo ya yi babi, sai ya ce babu wujubi sitira, babi da ke nuna sitira wajibi ce. Hadisai ga sunan su gwada mana in suka ce sitira wajibi ce, babu. Amma shi ya fahimci cewa sitira wajibi ce daga hadisan, don haka sai ya yi babi. Wannan babu wujubu sitira da ya yi daidai yake da mai Ahalari da ya ce wa yahillu lahu wa la yahillu lahu. Shi kawai bai ambaci dalilai ne ba, amma ya ɗauko abin da ya fahimta ya sa. Shi ma ya ɗauko abin da ya fahimta ya sa, sai ɗauko hadisan da ke nunawa. Wa'annan hadisan da ya da su ya ce babu wujubi sitira, da sam hadisai wasu ke amfani da su su ce babu istihbabi sitira. Doka shi ya karanta so shi babu wujubi sitira a cikin Sifatu Sala, in ka zo ka nuna mai ba haka ba, zai taɓa rigima, sai ce ɗan biɗa kake, ga hadisai sun taho, babin ne hadisi ko kuma wani abu da shi Sheikh Nasir Albani ya sa a matsayin babi wanda ke ijtihadin kai ne, fahimtar kai ne. Wani ijtihadi da ya sa ya saba wa Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya da Hanabila, amma shi aka ya fahimta ga wannan hadisin. Malikiya ko Shafi'iya ko Hanabila wannan hadisin ne su ma, amma su ma ga yadda suka fahimta, kamar yadda muka yi na.